فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون. ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون. ويا قوم من ينصرني من الله إن طردتهم أفلا تذكرون. ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا الله أعلم بما في أنفسهم إني إذا لمن الظالمين.
جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa da ku a yau ranar Lahadi, wanda ya dace da 5 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na 1447. Sannan wancan ƙidayar zai zama yau 22 ga lissafin biyu, shekara 2026 daidai. A tattaunawar mu na jiya, cikin amincewa da yardan Allah Tabaraka wa Ta'ala, mun tattauna kan ayoyi guda biyu, aya ta 57 da aya ta 58 da aya ta 59 cikin Suratul Baqara, cikin gida da iko na Allah Tabaraka wa Ta'ala, na abin da ya sami Yahudu, ni'imar da Allah Ta'ala ya musu da umarnin da ya musu na cewa in za su shiga gari kaza su yi tuba wa Allah, su shiga suna masu kaskantar da kai wa Allah Tabaraka wa Ta'ala, su faɗi kalmomi nagartattu na jinjina da wa Allah Tabaraka wa Ta'ala. Amma da yake Yahudu shine Yahudu, sai suka canza, suka faɗi abin da ba a sa su su faɗa ba. Akan wannan Allah Ta'ala ya ce ya saukar da azaba a kansu. Allah ka kare mu. To za mu tashi kan aya ta 60 a yau insha Allah karim. Allah gafarta malam, Allah Ta'ala ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا، قد علم كل أناس مشربهم، كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Allah ya ƙara maka albarka, ya saka maka da alkhairi. Allah ta'ala ya ce wa idistasqa Musa liqaumihi, yani wa id talaba Musa al-istisqa liqaumihi min rabbihim. Ka ambata musu ya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam lokacin da Annabi Musa ya roki Allah Tabaraka wa ta'ala ya shayar masa da mutanensa bayan sun bar hannun Fir'auna, sun samu kansu cikin rashin ruwa, sun samu kansu cikin kamfan ruwa, abinda za su sha tashin hankali ne babu. Sai ta kai kawo a cikin saharan nan suna neman ina za su samu ruwa. Annabi Musa ya juya ya yi sallar roƙon ruwa, ya ɗaga hannu sama ya roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su ruwa da za su sha. Lokacin da ya yi wannan addu'an, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa qulna, sai muka ce masa idrib bi asaka hajar, ga wani mulmulallen dutse nan, ɗauki sandanka ka daki dutsen da sandanka. Yana bugan dutsen kuwa fanfajarar minhu, sai ya bubbugo daga jikin wannan dutsen ithnata asharta ainan, gida 12 kan ruwa guda 12 ya fito daga cikin wannan famfon, wannan dutsen. Allah ya ce wa Annabi Musa ka bar su kawai za su sha. Qad alima kullu unasin mashrabahum, kowane group daga cikin su, kowace al'umma cikin su ta san ina za ta sha ruwan. Allah ya ce musu kulu, ku ci abinci, ga wancan abin da aka saukar muku nan ku ci, ga kuma wannan darba da aka saukar muku ɗanɗana, ga kuma ruwa nan an ba ku gaba ɗaya. Washrabu, ku sha, min rizqillahi, daga arzikin Allah. Wala ta'thaw fil ardi mufsidin, kar ku kai kawo a bayan ƙasa kuna ɓanna. Wannan shine abin da Allah ya gaya wa bani Isra'ila ta harshen annabin da aka aiko musu a zamanin, shine Annabi Musa ɗan Imrana alaihi salatu wassalam. Annabi Musa ya roƙi ruwa, Allah kuma ya ba su ruwa, ya shayar da su, ya shayar da su. Yana daga cikin ni'imar da Allah ta'ala zai yi wa al'umma su shiga cikin matsala su roƙi Allah, Allah ya kwaranye musu wannan matsalar. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala yana son idan an shiga damuwa a kai masa damuwar. Ba wadan bai san an shiga damuwar ba ne, a'a, saboda ya ga ƙasƙantar da kanku da nuna shaukinku ga Allah Tabaraka wa ta'ala cewa shine alfa and omega na dukkan warware matsala gaba ɗaya. Wani cikin magabata, banda wancan kisan ta ba ku wani lokaci, an taɓa samun wani shi ma cikin magabata ne, ya fita zuwa kasuwanci. A can wajen kasuwancin nasa, bayan ya kammala yana dawowa, sai ɗan fashi ya tare shi a hanya. A irin tafiya ta da wanda mutum zai kunnuka kukkuɗawa ne kawai tsakanin bishiyoyi da tudun tudun dutse da gangare da kwazazzabai, yana tafiya shi kaɗai, zai iya yin tafiya na sati guda, sati 2 a cikin daji kawai matsayinsa na abin nan mai fatauci, ba tare da ya haɗa kowa a cikin daji ba. Kwatsam sai ga ɗan fashi ya tare shi. Ya ce masa, ina son da dukiyanka da ranka nake so. Wannan mutum ya ce masa, to yanzu abin da zan ka yi haƙuri, bara na yi sallah raka'a ɗaya zuwa raka'a biyu. Ya faɗi ya yi sallah.
A cikin sujada sai yana cewa, yana kirari wa Allah, ya mujibul mutar aghithni. Wasu ka ce ba ma wannan addu'an ya ba, ayar gaba ɗaya ya karanta da ke cikin suratul Namli. Allah ce amman yujibu
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون.
Allah ya ƙara maka albarka, ya saka maka alkhairi. Allah ya ce amman yujibul mutarra idza da'ahu. Al muttar shine wanda ya shiga halin ni'yasu, dama da hagu babu wanda ya isa ya shiga cikin lamarinsa, ya san shi kan ba uku ba, in akwai 33 ya faɗa ciki. Bai da wata dabara, duk tunani ya yanke, babu. Allah ce amman yujibul mutarra idza da'a, waye yake amsawa mutumin da ya shiga halin ni'yasu, ya shiga cikin halin damuwa, ya shiga cikin halin ina zan sa kaina, ya shiga cikin halin wayyo Allah. Wa yakshifu su'a, kuma in an samu kai cikin yanayi na matsaloli a su dukkan damuwa, dukkan matsala, talauci da fatara da mummunan shugabanci da duk ko menene aka shiga ciki, sunansa asu. To wa zai warware wannan matsalar idza da ahu mai kira shi, banda Allah ba ne wannan aiki. Wa yaj'alukum khulafa al-ard, ko bayan wannan Allah ya kawar da wasu ya mai da ku ku zama ku ne a madadinsu. Babu wanda zai wannan aikin. Shi sa shi a ilahun ma Allah, shin akwai wani Allah banda Allah? Akwai wani abun bauta banda Allah? Ashe in an shiga damuwa, in an kira Allah shi kaɗansa, ɗaya daga cikin ɗan ɓangarorin bauta ne wa Allah Tabaraka wa ta'ala. In an shiga matsala kira Allah shi kaɗansa, ɗaya daga cikin hanyoyin bauta ne wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Qalilan ma tadhakkarun, haka ne ko? Kaɗan ne ƙwarai kuke tunawa, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaɗan ne ƙwarai kuke tunawa, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To kaga yana cikin wannan hali, yanda wancan na ya faru, haka shi ma wannan ya faru. Kawai sai ga yana wannan addu'an, yana wannan karanta ayar a cikin wannan sujada ɗin, da nufin addu'a roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, ya gamsu, ya yadda ba mai amsa addu'arsa sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan first aid ɗin a wannan gurin babu kowa sai Allah. Sai ga wani mahayi daga nesa yana tahowa. Shi wancan ɗan fashin kawai sai ya ji takun dokin wani mahayi daga can baya yana tahowa. Yana zuwa, kafin ka ankara kawai ya fulle wannan wuyar ɗan fashin da takobi, ya jefar da shi ƙasa. Saboda haka ya sauka ya ɗago wannan mutumin da ke sujada. Yana ɗagowa kawai sai ga kayan wancan ɗan fashin a ƙasa, ga gawo gangan jiki a can. Ya aka kasan ina nan? Ya ce a'a, wanda ka kira shi ne. Daga ganin nan mala'ika ne, ba mutum ba ne. A gun position ɗina da nake aiki a sama ta bakwai nake aiki. Da ka kira wanda ka kira, daga can yamin umarni in zo emergency aiki. Lokacin da kai jinjina da kai kirarin nan wa Allah Tabaraka wa ta'ala, mala'iku dubun dubata sun so a ba su wannan aikin. Ina sama ta bakwai sai Allah ta'ala ya mun alfarma ya turo ni zo yi wannan aikin. Saboda haka ya ce sirfi amnillahi, ci gaba da tafiyanka cikin amincin Allah. Daga nan shi wannan mala'ikan ya ɓace. Wannan mutum ba fa a zamanin annabawan da ba ne, ba kuma cikin sahabbai ba ne, ‘yan ma baya baya ne. Amma abin da ya faru gare shi a sharhin maganan Suka ba da kwalitin wannan mutumin guda biyu. Wa kana nasikan warra'an, mutum ne mai tsananin bin dokokin Allah Tabaraka wa ta'ala, sannan mutum ne mai taka tsantsan game da abin da zai ajiye a cikinsa. Ko mun gane zancen? Ashe a shiga cikin matsala a roƙi Allah a fita daga cikin matsalar, to ana buƙatar mutanen da za su yi wannan addu'ar su roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala, labudda an yakunu nasikuna warra'una wa warra'una, su zan mutane masu damuwa da bin dokokin Allah da ibada akan kari da kuma taka tsantsan kan abin da za su sa a cikinsu. Ibrahim ɗan Adhama, Allah ya gafarta masa, da ya shiga cikin Bagadaza wani lokaci sai suke tambayansa, muna ta addu'a amma muna ganin kamar Allah baya karɓa. Ya ce ba wai baya karɓa ba ne, amma tasirin addu'a ne ba za ku gani yanzu ba. Me yasa? Daga cikin abin da ya gaya musu ya ce, kun yadda Allah ya haramta muku abubuwa amma kun take cikunanku da haramu, kun matse cikunanku da haramu. Yaya za mutane za su damu da cin haramun da neman haramun sama da neman halal, sannan su yi tsammanin su daga hannu da tafukan da jinin da ke kwarara akan tafukan haramun ne, ruwa da ke gudana akan tafukan haramun ne, bakin da ke fitowa da maganganun ya samu ƙarfin gwiwa ne saboda ya riga da ya ci haramun, kuma ya daga hannu ya ce wai yana neman Allah ya biya buƙata. Wannan ba haka Allah yake ba. Ai an ba da labarin da an je masallaci wani lokaci za a yi addu'a a roƙi Allah ruwa, wani mahaukaci ce, Allah kar ka ba su, kar ka ba su ruwan, duk sun cika cikunansu da haramun. Mahaukaci ne wa'azi masu hankali a filin abin nan, kar ka ba su. Shi yasa wasu daga cikin malaman suka ce idan za a je roƙon ruwa ana buƙatar duk wanda zai fita roƙon ruwan to ya kalli wani laifinsa ya bugi laifin ya sallame shi. Daga cikin abin da zai kora daga cikin rayuwarsa akwai cin haramun. Dan ba za ka je gaban Allah da jini na haramun, ruwa ta haramun, sannan ka ce kana buƙatar a warware matsala ba. Dole sai mun yi wa kanmu discipline sosai, mun tsaya akan halal. In dai wasu sun rayu da halal, kuma har zuwa yanzu akwai wasu bayin Allah da suke rayuwa da halal komin karancinsu, na rantse maka da Allah, ni zan iya, kai ma za ka iya, kowa ma zai iya. Idan muna son mu riƙa ganin tasirin addu'anmu yana tafiya yadda ya kamata. Yanzu ga Annabi Musa, ai annabin Allah ne, aka yi ko ba ka ba? Ai ƙarshen cin halal kenan ta ƙare a jikin annabin Allah. Shi yasa da ya roƙi ruwa, Allah ce da ki dutsen can da sandanka. Yana bugun dutsen da sanda, sai ga ruwa ne ya fito kawai, ya bugo daga cikin wannan ya fito. Wani yare da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi amfani da shi a can cikin abin nan, na'am, a can cikin suratul Arafi, Allah ce wa qatta'nahum
وقطعناهم 12 أسباطا أمما وأوحينا إلى موسى إذ استسقاه قومه أن اضرب بعصاك الحجر فانبجست منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم وظللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Allah ya ƙara maka albarka, ya saka maka da alkhairi. Allah ya ce su Bani Isra'ila, wa qatta'nahum, mun daddatsa su, mun kakkasa su, ithnatay asharata asbatan umama, gida kabilu gida 12, al'umma gida 12 muka yayyanka su, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Suna tsananin kabilanci a tsakaninsu, 12 ne. Muna gani ku yadda kaga ƴaƴan Annabi Yaqub ba guda 12 ba ne?
Na'am.
To haka suka kasance, 12 ne. Duk da wahalar da suka shiga ɗin nan, wani baya cin abinci a kwanon wani in ba ɗan kabilansu ba ne. Saboda sanin wannan, Allah sarkin rahama da tausayi da jin kai bai wahalar da su ba. Da aka tashi fidda wannan ruwan, Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa auhayna ila Musa, sai muka yi wahayi wa Annabi Musa alaihi salatu wasalam, idh tasqahu qaumuhu, yayin da mutanansa suka nemi shi Annabi Musa ya shayar, ya nemo hanyar shayar da mutanansa, ya roƙi Allah a shayar da mutanen. A can suratul A'rafi sun roƙi Annabi Musa babu da ruwa. A nan suratul Baqara, idh tasqa Musa, shi bayan sun masa magana, to sai Allah ya gaya mana a nan inda muke a cikin suratul Baqara cewa Annabi Musa din ya amsa bukatunsu kuma ya roƙi Allah. Ko muna ganewa? Eh, babu abin da ke da daɗi so da yawa kamar ka haɗa Qur'ani da Qur'ani saboda fassara aya. Da wannan ne zaka fahimci ayoyin yadda ya kamata. In ba ka ba, wanda bai gane lissafi ba sai ce ya za a ce can su ne suka roƙa, nan kuma Annabi Musa ne ya roƙa, ai an cika roƙa. Ba haka ba ne. Sun roƙi Annabi Musa ne, suna ganin su ba su kai ba, ba za su roƙi Annabi Musa. Kuma in dai annabin ku na cikin ku, ai shine oga gaba ɗaya, shine mai gida gaba ɗaya.
Na'am.
Saboda haka suka ce ka roƙa mana Allah ya ba mu ruwa. Annabi Musa da ya ji wannan sai ya roƙi Allah a ba da ruwa. Saboda haka Allah ya ce fambajasat minhu, sai muka ce masa, sai muka ce wa Annabi Musa, wa auhayna ila Musa, bayan sun roki Annabi Musa a ba da ruwa, Allah ta'ala ce to wa auhayna ila Musa, sai muka yi wahayi wa Annabi Musa alayhi salatu wasalam. Wannan ke gwada maka yadda annabawa suke dakatawa sai Allah ya ce ayi. Da ya roki Allah, ya Allah a ba da ruwa, sai ya shiru ya bar magana. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce masu to ɗauki sandanka, daki dutse da sandanka. Shi a ƙa'idan annabi, inda Allah ta'ala zai ce masa ga tawada can, je ka ɗauko alƙalamin nan ka kawo, to in ya ɗauko, in ya ji zuwa ba zai ɗauko ba, zai ce ai za a buƙaci alƙalami da tawada, zai ɗauko alƙalami da tawada ba. A'a, annabi baya haka. Sai ya ɗauko alƙalamin ya kawo, sai kuma Allah ce koma ɗauko tawada. In ya ɗauko tawada ya kawo, sai kuma ya roƙi Allah, ya Allah me za a yi? Ko kun gane zancen? Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ce sai muka masa wahayi a nudrib bi asakal hajar, daki wannan dutsen da sandanka ya kai Musa alayka salatu wassalam. Fambajasat minhu, can ya ce
Fanfajarat.
Fanfajarat. A can gurin sai ruwa ya bubbugo. To da ya bubbugo din, ruwan gudu yayi? A'a, fambajasat minhu, sai ruwan ya taru daga jikin wannan dutsen. Bayan ya fito bai gangara ba, sai ya taru guri guda. Kowace al'umma tana ganin ta ina kan famfanta ya fito, kuma ina ne kan famfanta yake tara ruwa. Allah ya ce da fitar musu da wannan. Qad alima kullu unasin mashrabahum. Allah ta'ala ya ce kowace al'umma da aka fitar da kan ruwan, kowace ta gane ina za ta je, ba sai da aka ce mata ga inda za ta je ba. Kowace ta gane, kawai suka je suka sha ruwa. Aka ba su ruwa. Allah ya ce muka ba su, muka saukar da Inuwa a kansu na giragizai, muka sauka musu da ainihin sun abun nan alman, shine wancan darba din wanda ke kama da ƙaru, wasalwa, da kuma tsuntsayen salwa, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ce kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga tsarkakan abin da muka azurta ku. Duk wanda zai ci to ya ci halal, kuma ya ci abin da ba zai cutar da shi ba. Wannan shine tayyibat. Ko muna ganewa? Labudda ya zama abin da zaka sa a bakinka ya zama yana da siffofi guda biyu. Na farko, Allah ya halalta shi. Na biyu, ba zai cutar da kai ba. Ba ma ki wani to ai duk abin da Allah ya halatta ba ya cutaswa. Ba haka ba ne, ba haka ba ne, ba haka ba ne. Wato akwai bambanci a tsakanin ɗaiɗaiku. Yanzu mutumin da ke da ciwon ƙwalsa wanda ya zama chronic, ai cin gauta asali halal ne shi fa a kansa. Halal ne? Ba halal ba ne. Amma gauta asali halal ne, amma a gurinsa ba halal ba ne saboda zai cutar da shi. Mutumin da yake da rashin lafiyar da in ya sha abu mai tsami, shan nono, ko da nonon ya kai kwana nawa ne, halal ne. Amma shi a gurinsa in ya je ya ɗauko irin wannan mai tsamin ya sha, ya dinga kwarara amai har ya mutu, a gurin Allah ya kashe kansa ne. Saboda haka ba makawa abin da ake ce mishi at-tayyib ya zama na farko halal ne, na biyu kuma ba zai cutas ba, na biyu ba zai cutas ba. To bare abin da ya zama na asalinsa haram ne, to kuma ai mai cutaswa ne. Babu abin da Allah ya haramta face yana da cutaswa, in ma gaba ɗayansa cuta ne, in ma kuma ainihin mafiya yawansa cuta ne. Allah ce wa ma zalamuna, ba su zalunce mu ba, dan babu wanda ya ce zalunci Allah, walakin kanu anfusahum yazlimuna, sai dai su ne suka zalunci kawunan su, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su wannan abin da za su sha din, suka sha. Irin wannan shine abin da ya faru hatta wa sahabban Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama a filin yaƙin Badar, kamar yadda muka faɗi a jiya ko shekaran jiya. Babu ruwa, ga ƙura ta Badar, ga zafin rana. Suka nemi manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya roƙa musu Allah a ba da ruwa. Allah ce istastaghithuna rabbakum.
إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم ب3000 إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام.
Allah ƙara maka albarka, ya saka maka da alkhairi. Allah ta'ala ce idh yughashikumun na'as. Mutuna a filin yaƙi fa ga takobi a hannunku amma kuna gengedi. Saboda kawai Allah ya kwanta muku da hankali. Wa yunazzilu alaikum minas sama'i ma'an, sai gashi Allah ya saukar da ruwa a kanku a filin yaƙi, kuka samu ruwa ya jiƙa muku jiki, kuka temperature ku yayi ƙasa. Sannan bayan wannan duk wata ƙura Allah ya sallame ta a filin yaƙi. Allah ya muku wannan. Malamai suka ce wannan abin da ya faru wa Annabi Musa alaihi salatu wasalam lalle mu'jiza ce mai ƙarfin gaske. A daki dutse kuma dutse ya fidda ruwa, kuma ruwan gida 12, lalle wannan mu'jiza ce mai ƙarfin gaske. Suka ce to amma in an kalli mu'jizar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ta taka wannan mu'jizar ta Annabi Musa alaihi salatu wasalam.
In ruwa ya fito daga jikin dutse, wannan ba mamaki. Aka ne ko ba haka ba? Amma a daki dutse ne da sanda a lokaci guda kawai ruwan ya fito, to shi ne zama abin mamaki. Amma a ga ruwa na fitowa daga cikin dutse, wannan ba abin mamaki ba ne. A fidda kayukan ruwa guda 12 lokaci guda daga jikin dutse, wannan abin mamaki ne. Amma fitowar ruwa daga jikin dutse, wannan ba abin mamaki ba ne. Dan abin da Allah ya faɗi a cikin Suratul Baqara, za mu same shi a gaba. Allah ya ce thumma qasat qulubukum.
ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة، وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء، وإن منها لما يهبط من خشية الله، وما الله بغافل عما تعملون.
Allah ya ƙara maka albarka, ya saka maka da alkhairi. Allah ya ce wa inna minal hijarati, akwai daga cikin duwatsu, lama yatashaqqaqu, wanda ke fashewa, fa yakhruju minhu alma, sai ruwa ya fito daga inda aka fashe ɗin nan. Wa inna minha lama yashaqqaqu, akwai wanda ke tsagewa, fa yakhruju minhu alma, sai ruwa ya fito. Wa inna minha lama yahbitu min khashyatillah, daga cikin duwatsu akwai wanda ke fadowa daga sama yayi ƙasa saboda yana tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. To kaga Annabi Musa, abin da ya faru gare shi abu ne da ka iya cewa ya saba, abu ya saba faruwa irin wannan, ruwa ya fito daga jikin dutse. Amma bambancin shine shi ya samu mu'ujiza na sai da ya daki dutsen sannan ruwan ya fito. Bayan ya daki dutsen aka fidda hannu abin nan guda 12, kan famfo guda 12 don jama'an su sha. Amma shi Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallama, da jama'a suka nemi ruwan da za su yi wanka, za su sha, babu ruwa. Da bai wuce kofi guda ba aka zuba a cikin mazubi, hannunsa ya sa kawai, sai ga ruwa nan na kan famfo nan a tsakanin yatsunsa kawai ruwa na fitowa, tsatsatowa, yana fitowa, yana fitowa, har sai da ruwan ya ishi mutum 1000 da wani abu suka sha, masu wanka suka yi wanka, masu alola suka yi alola. Sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Mata ce, wani lokaci an tafi yaƙi, Ali bin Abi Talib ke ba da bayani, sun dawo, suna hanyar dawowa suka siya da zango a wani gu, suka rasa ruwa, suka yi doguwar tafiya gabar da yamma, kudu da arewa, ba samu ruwa ba. Suna hanyar dawowa sai suka yi kicibus da wata dattijuwa tana kan abin hawanta da salkanta na ruwa. Suka tambaye ta, ina kika samu ruwa? Ta ce daga nan zuwa gurin da za ka samu ruwa sai ku yi tafiyar yini guda da dare guda, 24 hours, sannan ku samu. Sai suka tattaro ta da abin nata zuwa gurin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Suka ga wa Annabi gashi abin da ya faru, ga dai ruwa a cikin salkanta, amma ta ce fa in za mu samu ruwa irin wannan sai mun yi tafiyan yini guda da dare guda, ya manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce babu komai, a sauko da ruwan nata. Aka sauko da ruwan nata, ya sa hannu a cikin ruwan nata, sai da sahabbai suka cika salkokinsu da wannan ruwan, kuma kowa ya sha, wanda zai wanka ya yi wanka, wanda zai alola ya yi alola, ko babu abin da ya ragu a cikin ruwan nata. Ya ce kin ga ruwan kina nan yadda yake? Ta ce ina gani. Daga nan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ce to su shi Annabi in an masa alkhairi sakawa yake da alkhairi. Shi Annabi sharri ma aka masa ya saka da alkhairi, bare an masa alkhairi. Haka ne ko ba haka ba? Suka ce ka'ida, duk wanda ya maka wani abu kar ka rama, amma in ya ma alkhairi sai ka rama. Kar ka bari wani ya ma alkhairi ya bi ka bashin alkhairi, ka rama. Saboda haka ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam ce to ku shimfiɗa, wani ya shimfiɗa mayafinsa, aka shimfiɗa, ce to Kowa ya kawo abin da ke hannunsa na abinci. Wannan ya kawo cikui, wannan ya kawo dabino, wannan ya kawo bagaruwa, wani aka tara, aka tara, bayan an tara aka nade, Annabi ce to ga wannan kuma guziri ne. Ke ƴar wata kabila ce? Ta faɗa. To Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam sai ya bar wasiya, ya ce duk inda aka tafi yaƙi, in an zo garin wannan matan, to a tsallake garin, ko da ba musulmai ba ne, kada a taɓa su, saboda ta mana alwafa'i, ta ba mu ruwa a lokacin da muke buƙatar ruwa. Shi yasa soko ne kuma wawa ne yake manta alkhairi, yake manta alkhairi. Wato shi alkhairi ba yawansa ne ba, buƙatuwarsa a lokacin da aka ma alkhairin shi ake magana. Ba mamaki wani ya baka mai yawa, amma a lokacin da buƙatuwar bata da yawa. Wani kuma ya baka kaɗan, amma a lokacin da wannan kaɗan ɗin shi zai ceci rai. Duk wanda ya ma alkhairi, kaɗan ne ko mai yawa ne, kuskure ne ka ce ka manta da shi. Wallahi kuskure, ba daidai ba ne, ba musulunci ba ne, ko mutum musulmi ne ko ba musulmi ba ne. Yanzu wannan matan ba musulma ba ce, amma Annabi ya mata wannan wafa'i, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ƙarshe Allah ya taimake ta ga musulunta. To kun ga aka fidda wa'annan idan ruwa guda 12 lokaci guda. Wannan mu'ujiza ce ta Annabi Musa alaihi salatu wasalam da aka yi wa Bani Isra'ila, suka samu ruwa a tsakiyar Sahara makamamala. Allah ce kada alima kullu unasin mashrabahum, kowace al'umma cikin su kowa ya san ina zai sha ruwan. Allah ya musu ilhama ina ne group ɗinsu yake, kowa ya je ya sha ruwa a inda group ɗinsa yake, kowa ya sha ruwa a inda kabilarsa take, kowa ya sha ruwa a inda yarensa yake. Allah ce kulu washrabu min rizqillahi, ku ci ku sha daga arzikin Allah, ku ci ku sha daga arzikin Allah, ku ci ku sha daga arzikin Allah. Duk wani arziki da ke bayan ƙasa kayan Allah ne. Abinda Allah ya halarta maka arzikinsa ne, abinda bai halarta maka ma arzikinsa ne. To shi ke da ikon ya ce a cikin arzikin nasa wannan bai halatta a gare ka ba, wannan ya halatta a gare ka. Shi ke da ikon ya gaya maka wannan, saboda shi ke da ƙa'ida kaɗai ne ya ce haza halalun wa haza haramun. Kulu washrabu min rizqillahi, ku ci ku sha daga arzikin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wala ta'thaw fil ardi mufsidina, kar ku riƙa kai kawo a bayan ƙasa kuna banna a bayan ƙasa. Kar Allah ya baku arziki ku mai da arzikin kayan banna. Kar Allah ya baku arziki ku mai da arzikin kayan saba wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Wallahi zai ƙwace. Halin Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda babban malami Malam Mustafa Al-Adawi hafizahullahu tabaraka wa ta'ala yake faɗi a tafsirin Suratul Fajr, ya ce Allah bai taɓa ba wasu ni'ima suka saba masa da ni'iman ba sai ya ƙwace ni'imar. Wallahi sai ya ƙwace. Me yasa? Yace a farkon Suratul Fajr Allah ya ambaci wasu mutane guda uku da suka bijire masa, sai ya ƙwace ni'imar ya ma halakar da su. Allah ce alam tara kayfa
ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد
Bayan nan Bayan nan
وفرعون ذي الأوتاد
Allahu
الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب.
Na'am.
إن ربك لبالمرصاد.
Allah ya ƙara maka albarka, ya saka maka da alkhairi. Allah ta'ala ce alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi'ad, baka ga yadda Allah ya yi da Adawa ba? Have you not seen how Allah dealt with Ad, the tribe of Ad? Baka ga yadda Allah ya yi da su ba?
Iram zatul imad, kabilan Iramawa masu manya-manyan jiki. Allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Ni'imar da Allah ya musu, Allah ta'ala ya musu manya-manyan jiki, sai suka maida wannan halittar da Allah ya musu kayan sabawa Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk wanda ba su ban ya shiga hannunsu ya shiga uku. Wa samuda, baka ga yadda Allah ya da samudawa ba? Alladhina jabu sakhara bil wad, wanda suka fasa dutse, suka yi kwari a dutse, suka yi gidaje a cikin dutse, a cikin duwatsu. Ba su kadai ba, wa fir'auna, ka kalli yadda Allah ya da fir'auna mana. Wa fir'auna dhil autad, da fir'auna ma'abucin tiraka, tirke tirke na daure duk wanda ya yi imani kan da ke daura dabba. Wasu suka ce a'a, wa fir'auna dhil autad, fir'auna wanda yake da tiraka na mulki. Kowane gwamna a zamanin fir'auna a ƙarƙashinsa kamar shugaban ƙasa ne a yanzu a ƙasansa. Ne Najeriya gaba ɗaya bata wuce a tura mata gwamna ba. Dan a lokacin suka ce Sudan gaba ɗayanta ƙarƙashin fir'auna take. Suka ce sautan Sudan nan nan ne firzinan fir'auna yake, daga can sai a ɗauko mutum zuwa jefa shi a gurin kawai. Duk gwamna aka tura gurin Sudan gaba ɗayanta. Kaga ai babu shakka yana da turaka na mulki. Allazina tagaw fil bilad, wanda suka wuce iyaka a cikin garuruwa. Fa aktharu fiha al fasada, suka yawaita banna a cikin ƙasa. Yadda Allah ya ce wa wa'annan ku ci ku sha, kar ku yi banna a bayan ƙasa, to su Fir'auna sun yi banna a bayan ƙasa, Adawa sun yi banna a bayan ƙasa, Samudawa sun yi banna a bayan ƙasa. Allah ya ce fasabba alaihim rabbuka sawta azab, sai Allah ya zubo musu bulaliyar azaba akan sun ji Allah. To kar ku yi tsammanin ana ba ku tarihi, ku yi tsammanin ai magana ta riga ta kare a can. Allah ta'ala ce ba haka ba ne, ba ta kare ba. Inna rabbaka, lalle Allah mahalicinka, da bil mirsad, yana nan a madakata. Duk wanda ya bi sau irin nasu to zai haɗu da sakamako irin nasu. Saboda haka wa idh istasqa Musa liqaumihi fa qul ladrib bi asaka al-hajar fanfajarat minhu 12 aynan qad alima kullu unasin mashrabahum kulu washrabu min rizqillahi wa la ta'thaw fil ardi mufsidin. Abin da muka faɗi daidai, Allah ta'ala ya babu lada akai. Wani kusuri, Allah ta'ala gafarta mana. Allah sanya albarka da alkhairi cikin rayuwar mu. Ubangiji ta'ala ya sami ƙarshe mai kyau. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والله أعلم.